Alhamdulillah, Alai Bello, kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, mun sha faɗa ko mun sha magana. Kar ka manta kwanaki muka ce za mu shiga yajin aiki, inda lokaci kiris ya rage a shiga, sai ƙungiya gwamnatin nan ta kira mu taro na gaggawa, sai ta ce duk bukatun da muka buƙata suka rattaba wa hannu, wanda duk mun yatsa 'yan labarai, 'yan jaridu duk sun gani, a gaban su aka yi komai. Muka kuma ce to shikenan, tunda dokar kwadago ta ce in har za ka shiga yajin aiki ka gabatar da bukatunka, gwamnati ta amince, ta ce duk wannan bukatu gashi ta sa hannu, mun sa an amince za a yi shi, to babu dama ka shiga wani yajin aiki. Wannan doka ce ta ƙungiyar kwadago ta duk duniya. Kuma kaga ita ƙungiyar nan ƙungiya ce da take bin doka da oda, wanda a kusan wannan doka da oda shi riƙe wannan ƙungiya. To bayan mun yi wannan abu, ina mai tabbatar maka sai muka ce wa gwamnatin to mun ba su kwana 30 kamar yadda doka ya ce, wayan abubuwan a fara aiwatar da su mu gani, tun da su suka yi alkawari. To ya za a yi a ce maka wai ministan kwadago ya zo yana wato kafan angulu, su faɗi wannan yau, gobe wancan, sun gagara aiwatar da wannan abu? To shine jiya muka ga ai babu ma wani taron da ya kamata ma ta ƙungiya ta shiga. To da suka ji labarin dan mun ce ba za ma mu sanar ba, a ran Laraba insha Allah za mu rufe duk wani harkokin wato a ƙasar nan daga wato kamar yau kenan Talata zuwa gobe Laraba. To shine sai suka yi wuf suka shiga wannan zama, dan sun nemi mu zo, muka ce musu ai mun daɗe muna zama da ku, ba abin da ya haifar, wanda har yake kawo na zarge-zarge da wasu da basu san ma menene a ƙasa ba, sai su ce ai ƙungiyar kwadago sun zauna an siya su ne, wanda kuma wannan duk ƙarya ne, ba haka ba ne. Wannan yarjejeniya ne wanda doka ta ce, amma kaga mutum tunda bai sani ba, yana zaune ko a teburin mai shayi ko a dan majalisa, an haɗa majalisa, kawai abin da ya zo ra'ayinsu ko kuma suka ji ana surutu sai su wato kama. To shi yasa kaga babu amfanin a mu tsaya muna ɓata lokacinmu muna faɗan abu gwamnati ba ta bi. Duk duniya ta shaida cewa mu muna bin doka da oda, kuma doka da oda ita ta kafa ƙasa. A ƙungiyance an ga abubuwan da muke yi, kuma na rantse maka da zatin Allah, Bello, irin ƙoƙarin da muke yi, Allah kaɗai mu muka dogara da shi, muka san ya sani. Amma ba muna yi ba ne wai dan wani ya ce mun yi ko ba. Gwamnatin nan mun sha gaya mutane kafin a zaɓi gwamnati, muna gaya al'umma kada ku biye wa 500 da taliya da shauransu, ku tsaya ku bi abin da doka ta ce, ku tantance su. Ya za a ce mutane na cikin wahala? Ni din na cikin talaka nake, na san halin da talaka Najeriya suke ciki, ba a cikin Abuja nake zama ba, cikin tsakiyar talaka nake, ni na san me ake ciki, na san me nake gani. To don haka na kuma yi rantsuwa tsakanina da Allah, sai dai in zan mutu a gwagwarmaya, amma ba zan taɓa kyala gwamnati ta yi abin da ta ga dama ba. Shi yasa tun a baya kaga har yanzu muke tsaya kan tsayin daka cewa lalle sai an yi wannan. Ba fitinanu ba ne mu, magana ne na rashin adalci da zalunci da yawa. Kuma ina mai tabbatarwa 'yan Najeriya, mutanen nan kada ku dinga yadda da su su zo muku da taliya da 500, ko a ce maka a'a wani malami a hau mambari ko na bai ɗauko ma magana addini ya yaudare ka. Duk Najeriya mun wuce wannan abubuwan, mu nemi cancanta da adalci. To don haka muka ga duk kiraye-kirayen da suke yi mu zo mu zauna, muka ga bai da wani amfani. Amfaninsa ɗaya shine a aiwatar wa talaka abin da ya zaɓa kuma yake so. Talaucin nan na ɗaya kaga kowa na cikinsa, babu wani magana mai kuɗi ko wani talaka, kowa gidan mai ɗaya ake zuwa, tsadar rayuwar nan duk ɗaya ne. Ko mu da muke magana da kai, duk ƴaƴanmu na makarantu, mun san tsadar da muke yi, muke gani, mun san abin da muke saya abinci, mun san duk wannan rayuwar da talaka ke ciki. Ai mu ma muna gani tunda muna cikin su, muna saya ko muna gani. To don haka muka gaya gwamnati inda gaske take yi ta fara aiwatarwa. Idan ba haka ba, wallahi tallahi za mu zunduma ko babu sanarwa. Wannan shugaban wannan ƙungiya da kake gani, Joe Ajaero, mu mun san sa ko mun san jajirtaccen mutum ne. Duk maganar da gwamnati take bai taba daga mata kafa na wani dalili ba. Abin da yake nuna musu, mu 'yan Najeriya ne, ba za mu sa ƙasar mu a wani matsala na yaƙi ko na abu, amma kuma dole mu tursasa gwamnati sai abin da talaka yake so. Wannan shine abin da ya sa muka yi watsi da wannan kira, muka ga cewa ministan kwadagon ba da gaske yake ba. Shine kaga sun garzaya sun shiga majalisar zantarwa nasu na shugaban kasa, suka amince da duk wayannan abubuwan cewa za a ware kuɗi a tabbatar an fara wannan abu da shauransu.
To amma
abin da zai baka mamaki, Bello.
Wai ina 'yan majalisun Najeriya, ina shugabanninmu, ina ministoci, ina waɗanda al'umma suka zaɓa? Duk su tasu tursasa wa gwamnati a yi abin da ya dace. Duk fa kowa ya shiru kam Najeriya banda ƙungiyar kwadago, ba mai gaya gwamnati gaskiya, kowa ya yi shiru. Wannan wata irin ƙasa ce?
To amma comrade, wannan Wannan kuɗin da aka ware kamar biliyan 210, wanda iya daga ɗaya daga cikin bukatunku ne na biyan albashi naira 35,000, baka ganin cewa tunda sun yi haka a jiya, yanzu zai sa ku ɗan ji ku yi sanyi, ku samu jin daɗi a ranku na cewa an fara kama hanyar biya muku wasu bukatunku?
Ka duba halin da mutane suke ciki, ka duba halin da talaka suke ciki. Ba za mu yarda da wannan ba. Abin da muke nufi shine mun sha faɗa, mu gani a ƙasa. Duk maganan nan da ake yi, tun yaushe ake alkawari? Ai na gaya maka alkawarin da suke yi, muna da takardu da mun nuna 'yan jaridai da yawa. 'Yan jaridu kuna gurin, kuna ganin yadda muke da su, kuna ganin kuma yadda muke jajircewa. Magana ne na an amince, an yarjejeniya, mun yarda da duk wannan refinery nan tana aiki yau. Maganan me yake da suna, VAT ɗin da suka ce sun cire na tsadan abinci da shauransu ta fara aiki? Duk wayan abu alkawarkan da aka ɗauka, akwai wanda ya fara aiki ne? Saboda haka mun gaya musu mu gani ne a ƙasa. Duk wannan abun kullum da shi muke tashi, shi yake bata mana rai. A yi alkawari a karya kuma gobe. Duk wannan abun da ake, karkamanta gwamnatin nan tana da fawa'adi. Duk wannan abu ne da an zo kan ka ce kwabo, ƙarshen ta zo. Haka gwamnatin baya suka yi, kullum alkawarin yau za a yi, gobe za a yi. Muna gaya 'yan Najeriya, aka ce a'a, ai wai Buhari ne ba masu, a'a, muna faɗa ne da gwamnatin Buhari. To 'yan Najeriya da suka yanzu gwamnatin ta ƙare, ai su za su yi wa kansu abin nan shari'a, su yanke hukunci. Saboda haka mu ba faɗa muke da gwamnati ba, a'a, tirsasa gwamnati muke ta yi abin da ya dace na alkawari. Ƙasar nan namu ne, arzikinmu ne, dukiyarmu ne, so ba zai yiwu mu zuba ido.
Amma wasu majiyoyi suna cewa wai kun ce, wasu majiyoyi suna cewa kun ce ba za ma ku zauna da in dai da ministan kwadago ba ne saboda kafar ungulu da yake yi wa wato wannan lamari. Ko akwai kanshin gaskiya a waɗannan labarai da ake ta yaɗawa kafafen sada zumunta?
Ai ba ƙarya ba ne, mu muka ma fitar da takarda. Shugaban wannan ƙungiya shi fitar da takarda na sanarwan cewa ba ma za mu zauna da shi din ba saboda abubuwan da yake. Abin da ba za ka yi ba ka fito ka gaishe sa wasu suke ganin a'a, na fiye zafi ko na ba haka bane. Kuɗin nan kuma ba wai babu su bane, duk na ƙasar nan ne. Kullum mu muka san gangan mai nawa suke sayarwa, nawa ake karɓa gurin talaka a matsayin haraji da shauransu, ma'aikatan gwamnatin nan nawa ake karɓa a hannunsu na wannan tax. Duk kuɗaɗen nan me ake da su? Kana zaune ka ga mutum ɗaya ya kwashi biliyoyin naira, sai su ce maka babu kuɗi, sai ka ji an ce nan an saci tiriliyan kaza, nan an saci to ina ake samun su? Sun san cewa dokar kwadago ta ce duk sanda aka zauna aka ci yarjejeniya a janye yajin aiki. To sai suna amfani da wannan dama da an janye, sai su fara gaya Najeriya, a ai an sai ƙungiyar kwadago ne, ai kaza kaza. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse maka da zatin Allah, inda wanda ya taba bamu kwabo wai mu janye yajin aiki ko na abu, kada Allah ya bani ladan ibadar da nake a duniya. Kuma ina kan bakana, ko Qur'ani ka zan rantse maka.